Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Da fatan an wuni lafiya. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na dare kuma na ƙarshe a yinin yau Asabar 25 ga watan Nuwamban 2023. To bayan an sha labaran duniya, muna da rahoto a game da wani taron tsofaffin ɗaliban da ɗaɗɗan kwalejin Barewa wanda aka kafa a shekaru 1921. Sannan kuma kamar yadda muka saba a duk rana irin ta yau Asabar, Ibrahim Ka-Almasih Garba na nan tafi da shirin amsoshin tambayoyinku, kuma a yau za a saurari bayanan Dr. Adamu Babikwai da ke koyarwa a kwalejin ilimi na tarayyar Najeriya da ke Yola a jihar Adamawa, wanda ya amsa tambayoyi a game da tarihin gawurtaccen ɗan wasan damben boxing a duniya, Mike Tyson, sai kuma labaran wasanni daga Najeriya. Amma dai yanzu za mu fara da jin yadda duniyar tamu ta wuni.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Sama da fursunoni 30 na Falasɗinawa ne suka samu gagarumin tarbo yayin da suka koma gida a yammacin kogin Jordan da aka yi wa ƙawanya a jiya Juma'a bayan sako su daga gidajen yarin Isra'ila a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta. Fursunonin da aka kama da aikata ƙananan laifuka da laifukan kai hari akan shingen bincike a wajen Baitul Maqdis. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka taru domin tarban su, suna waƙoƙi da taɓe da cire hannu suna ihu. Wasu da aka sako sun rataya tutocin Falasɗinu, wasu kuma suna ɗauke da koriyar tuta ta Hamas suna bayyana alamun nasara yayin da taron jama'an suka haɗu da su. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas za ta saki mutane 50 da ta yi garkuwa da su, kana Isra'ila za ta saki fursunonin Falasɗinawa 150 a cikin sama da kwanaki 4. Isra'ila ta ce za iya ƙara wuni guda a kan yarjejeniyar domin sako wasu mutane 10 da aka yi garkuwa da su. Barin wutar da sojojin gwamnatin Siriya suka yi a wani ƙauye da ke arewa maso yammacin ƙasar a yau Asabar ya kashe akalla mutane 9, ciki har da ƙananan yara 6, yayin da suke tsintar zaitun, inji masu fafutuka. Barin wutar da aka yi a ƙauyen Kaukafin da ke lardin Idlib shine na baya-bayan nan na karya yarjejeniyar tsagai da buɗe wuta da aka cimma wanda ƙasar Rasha da Turkiya suka sanya idanu, waɗanda ke goyon bayan ɓangarorin da ke gaba da juna a rikicin Siriya na shekaru 12 da ya sanadin mutuwar mutane rabin miliyan. Ɗaruruwan mutane ne aka kashe ko kuma aka jikata su a cikin shekarun da suka gabata sakamakon keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da gwamnatin Rasha take goyon baya tsawon watanni a lardin Idlib da ke arewa maso yammacin ƙasar, wanda shine tungar 'yan tawayin ta ƙarshe a ƙasar Siriya. Papa Roma Francis ya soke ganawa da jama'a da safiyar yau Asabar saboda mura da yake fama da ita, kamar yadda fadar Vatican ta faɗa a wata sanarwa. Papa Roma mai shekaru 86 yana gudanar da taruka akai-akai tare da jami'an Vatican a ranar Asabar da kuma sauraron wasu mutane a cikin sirri. A farkon wannan watan ne Papa Roma ya jinginar da wani jawabi da aka shirya domin ganawa da malaman addini a Turai a lokacin da yake fama da mura, amma da alama dai ya nuna yana samun sauƙi a ganawarsa da yara sa'o'i kaɗan. A watan Yuni an yi masa tiyata akan ciwon ciki, ya kwashe kwanaki 9 a asibiti kuma da alama ya warke sarai daga wannan tiyatar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da sanyin safiyar yau an kai wani gagarumin hari a birnin Kyiv da wani jirgi mara matuki samfurin Shahid da Iran ke kerawa. Mutane 5 ciki hadda wani yaro suka jikata a harin, a cewar magajin garin Vitali Klitschko a sakonsa na Telegram. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce harin shine mafi girma da aka kai da jirgi mara matuki tun farkon mamayar Rashan. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Asabar a cikin rahotonta na wuni da take fitarwa akan mamayar da Rasha ta kai cewa ƙarfin jirgin ruwan sojan Rasha a tekun Bahar Aswad wurin sake lodin jiragen ruwa tare da makamai masu linzami a tungata ta Novorossiysk ka iya zama muhimmin al'amari a tasirin jiragen.
A ƙarshe, ministocin harkokin wajen Koriya ta Kudu da China da Japan sun shirya ganawa a birnin Busan na Koriya ta Kudu a yau Lahadi, wanda ke zama taron ministocin harkokin wajen ƙasashen guda uku na farko tun watan Agustan shekarar 2019. Koriya ta Kudu, wadda ita ce ta amshi bakoncin taron kuma za ta jagoranci taron, tana fatan yin amfani da wannan damar wajen kyautata dangantakarta da ƙasar China, wadda ta yi tsami a 'yan shekarun nan. Sai dai masana ba su da ƙwarin gwiwa game da yiwuwar samun nasara a wannan taro. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, Mao Ning, ya bayyana a wani taron manema labarai na wuni a ranar Laraba cewa tattaunawar yin aiki tare tsakanin ƙasashen uku za ta mai da hankali ne akan muradun ƙasashen. China tana mutunta tsarin kuma tana fatan yin aiki tare da ROK da Japan domin zurfafa wannan haɗin gwiwa. ROK ita ce takaitaccen sunan Koriya ta Kudu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen guda uku ka iya gudanar da wasu tattaunawan aiki tare a fannoni daban-daban tsakanin China, Japan da Koriya ta Kudu a wannan ganawar.
Ta gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya. A yayin da gwamnatin Najeriya ke neman mafita ga kalubalolin da suka tasa ƙeyar ƙasar gaba, ƙungiyar tsofaffin ɗaliban kwalejin Barewa sun buƙaci a haɗa kai wajen samar da ingantaccen ilimi, kiwon lafiya da walwalar al'umma a ƙasar. Ganin yadda ake hasashen rashin ɗaukan matakai a wannan fannoni zai ƙara tsananta talauci a tsakanin mafi yawan al'ummar Najeriya. Daga Abuja ga wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulrauf da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar tsoffin ɗaliban kwalejin Barewan, Injiniya Ɗahir Ibrahim ne ya bayyana hakan a birnin Abuja a yayin taron su na shekara-shekara, inda ake ɗauko maudu'ai daban-daban akan ababen da suka fi ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, a tattauna, a bada shawarwari don samar da mafita mai ɗorewa.
Alhamdulillah, sunana Ɗahir Ibrahim, na cikin injiniya Barewa namba 1136 na Barewa College daga 1956 zuwa 1962. To alhamdulillah, mu interest mu shine rayuwar mu, especially ma nan arewa, inda yake nan ne muka taso, nan ne ko muke kishi da gaske, kuma muna ganin yadda abubuwa suke tafiya ɗin nan, ya kamata mutane su tashi tsaye a mai da hankali wajen tarbiyyar yara, tunda daga yara yake farawa. In ba an samu an mai da hankali yara sun shiga taitayin su ba, in an bar 'ya'ya sakaka suna yin abin da suke so, manya ba sa tsawatawa. So tarbiyya ita ce muhimmiyar abu da za a yi. In aka samu tarbiyya kuma aka gyara ilimi, dan ilimi ya lalace. So kullum abin da muke nanata, kamar su yadda manyan namu suka faɗa, kamar shi Janar Gowon da Sultan, shine a tabbatar da ilimi na biyayya da tsayawa, rashin kwaɗayin abin duniya da rashin gaggautawa sai kayi kuɗi da sauransu. Duk waɗannan su ne abin da muke ƙoƙari cikin laccocin da aka yi, a ƙoƙari a sa mutane kan hanya.
Taken taron wannan shekara shine ba da fifiko a ɓangaren gina al'umma, wanda shine mafi girman abin da gwamnati ke da shi, kamar yadda babban mai jawabi kuma ministan lafiya da walwalar jama'a, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya bayyana.
A wannan taro da tsoffin 'ya'yan Barewa College suka yi, wadda muka yi lecture kai, mun yi ne akan muhimmancin kulawa da al'umma da lafiyanta da iliminta da kuma ayyuka wa matasanta, cewa su ne abubuwa mafi mahimmanci wajen ci gabanta, ba kawai yau ba har da gobenta. Kuma in aka duba a Najeriya, harkan lafiya musamman na ƙananan yara da mata da kuma ma manya da su dattawa, tare da ilimantar da su, shine sinadari wanda in an yi shi da kyau zai haifar da matasa wanda suke da ilimi, suka san aikin da za su iya, kuma za su iya ci gaba da tattalin arzikin ƙasarmu ta kai ga matsayin da muke tsammani a sashen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Najeriya ta zamanto ta yi fice ba kawai a Afirka ba ma a duniya. Saboda haka shugabanni dole mu fahimci wannan, ba wai kuma ilmantar da ko kuma kula da lafiya na shugabanni kawai ko masu akwai ba, a'a, talaka.
Wanda suke ƙauyukanmu da biranenmu su ma 'ya'yansu su samu dama su samu ilimi mai kyau, su samu lafiya mai kyau. Wannan shine zai taimaka wajen haɗa kan ƙasan ta kuma ci gaba a cikin adalci.
Malam Abubakar Mamu shine shugaban kwamitin shirya taron ƙungiyar tsoffin ɗaliban kwalejin Barewa, inda ya ce.
Na shiga Barewa 1959, wani yan Barewa suke faɗi na is 1281. Kin ga a cikin mu akwai likitoci ɗin da yawa, akwai injiniyar da yawa, ba irin wannan babu a cikin Barewa. To ya zama na haƙƙin Arewa ba shakka yana kanmu, kuma tilas ne mu haɗa kanmu mu ga ya za mu samu mu taimaka don sha'anin cin gaban ƙasar nan. In aka magana ilimi yana damun mu, don mu Allah ya mu sa'a mun samu ilimin, amma yadda ilimi ke a halin yanzu idan mutum ya duba abin ba daɗi. To wani hanya za mu yi tukuna ita kanta namu makarantar ma mu ƙara bunƙasa ta, a samu a yabi yara da yawa ko su samu irin ilimin da mu muka samu. Ba shakka muna tunanin akan wa'annan abubuwa ɗin nan.
Shi ma sarkin Zungur, wanda ya karɓi lambar yabo a madadin iyalan marigayi Malam Sa'adu Zungur, ya bayyana farin ciki akan wannan mataki, yana mai yin kira ga 'yan Najeriya da su nemi ilimi.
Sunana Alhaji Sa'idu Hamid Bello, sarkin Zungur. Wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ni kan ma babana ne, don kanin ubana ne. Kuma ina jin daɗi da aka kaddamar da shi, aka kuma faɗi irin abubuwan da ya na alheri da gwagwarmaya da ya yi wa ƙasar nan har suka samu 'yancin kai. Sakona da 'yan Najeriya su yi ilimi, domin shi Malam Sa'adu Zungur ya shahara ne wajen ilimi kuma da gwagwarmaya. Bai fara gwagwarmaya na siyasa ba sai bayan da ya ilimi, kuma ya zama kowane sashe akwai shi. Ina ba da al'umma shawara cewa a dankwafa neman ilimi.
Taron shekarar nan dai ya karrama tsoffin ɗaliban kwalejin Barewa 24, ciki akwai mutane 16 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kamar su Alhaji Ahmad Matadan, Malam Sa'adu Zungur, Alhaji Jumada Patigi, Alhaji Nuhu Bamalli, Dr. IGD Durlong da dai sauransu. Sai kuma waɗanda suke raye kamar su Alhaji Abu Gidado, Dr. Akpaka Kalu Akpaka, Farfesa Abdullahi Musa da dai sauransu. Gwamnan Birtaniya a Najeriya a waccan lokacin, Janar Clifford, ne ya kafa kwalejin Barewa a shekarar 1921, kwalejin da ke da mazauni a birnin Zaria na jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ta kai da Halima Abdulrauf. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana madalla. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar VOA Africa mita 200.5. Sannan a duk sa'ad da ake so za a iya zuwa adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu kuma ga Ibrahim da shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Assalamu alaikum wannan gidan rediyo mai albarka. Don Allah muna son a ba mu tarihin ɗan damben duniyar nan Mike Tyson. Shin ya mutu ne ko yana raye? Mai tambaya Alhaji Umar Foreba Gashuwa. To idan mai tambayar Alhaji Umar Foreba Gashuwa na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba a Najeriya Muhammad Salisu Lado ya samo daga Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horas da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola ko FCE Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Sunansa ne yanka Michael Gerald Tyson, kuma an haife shi ne ranar 30 ga watan Yuni na shekara ta 1966 a Brooklyn, a New York a Amurka. Ya taso a wannan unguwa wacce take cike da al'umma, kuma ya zamana masu ƙaramin ƙarfi ne, akwai yawan faɗace-faɗace a wannan unguwar. Sannan kuma shi ma Mike Tyson Allah ya yi shi saurin hannu ne kuma da saurin fushi, don haka ya zamana tun yana ɗan matashin.
Ma yake lallasa tsararrakinsa, wanda har hakan kusa ya zama kaman fitina ga mutanen unguwa, har da ta kai aka garkame shi a gidan gyaran hali na matasa.
To dakta, yana gidan gyaran hali, wato gidan yari, kamar yadda ka ayyana, ta yaya kuma ya tsinci kansa a cikin harkokin wannan wasa da yake yi?
To yana wannan gidan gyaran hali din ne wani ya lura da yanayinsa, kusan muna iya cewa shine kocinsa kenan na farko, wanda ya ta ɗora shi a kan wannan turba ta koyan dambe, saboda lura da ya cewa zai iya shahara.
To dakta, a nan aka yi ta fama kamar yadda ka faɗi, ana ta koya masa wannan harka nashi na dambe. To daga nan kuma sai ya aka yi da ya fito ne ya ci gaba da harkar nasa na damben, ko kuma a'a, yaya al'amarin yake?
To ana nan kwanci tashe, da ya kai misalin shekara 18 ya zamana ya fara yin fice a duniya, saboda ya yi nasarar cin kambun zinari a wata fafatawa da suka yi na matsakaita a 1981. To daga nan kuma fa sai ya zamana shi Mike Tyson ya fara ba wa duniya mamaki, wanda kuma a shekara ta 1986, yana ɗan shekara 20, Mike Tyson ya lallasa Trevor Berbick, wanda a lokacin kusan ana iya cewa shine shago a fagen dambe a duniya. Mike Tyson ya masa kwab ɗaya. To daga wannan lokaci fa kusan ana iya cewa Mike Tyson ya zamana inda an ambaci dambe ne to shi kawai ake ambanta, wanda kuma muna iya cewa daga wannan lokaci har zuwa a 2005 ya dinga fice a fagen dambe.
To yanzu misali kamar shekara nawa ya ɗauka yana wani harka nashi na dambe, kamar shekara nawa yanzu misali?
In muka duba kenan ya shekara wajen 20 ana fafatawa da shi.
Dan mai wata hayi na kan da cuci mai shan ruwa, kwatarnin kura ka zama babban kare abin sarani, wai ko ta mai kare gagada. Dan duka da kuro koge mai gasa sano in ka ji an yaba yaro, wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo, alama ba bido goje ba. In ka ji an yaba dandan mutuwa ana yi mai kuri, wallahi ba bido shago ba. Mai bugu kama da azazza da abduga da barin ɗayan da annana Hausa duka barin dare bai ci shaye. Kun ji kiɗin bale da arnan mafara, dole kiɗin ganaka ya wuce dambe wanda da koko ikon gari aka yamma. In shi za ka yi a ‘yan maka tumbashi ya a baka ko da tumba, tafi ka naɗe hannu ka tsare ƙofar fili, in ka sun kiya. Dan Audu bawan sarki wanda da ko da ƙarfin kulli kana sarauta tumba. Tafi ka naɗe masa hauni ka kautsare ƙofar birni ko tabo ya ɗauki agwana. Kwana
To.
To yanzu Dakta, Mike Tyson kamar yaya ya gudanar da rayuwarsa? Misali, rayuwa akwai ƙalubale, akwai nasarori da dai sauransu. Shi Mike Tyson ya fuskanci wasu ƙalubale a rayuwarsa kafin ya kai ga nasara, kuma wani irin ƙalubale ne ya fuskanta?
To Mike Tyson gaskiya kusan muna iya cewa rayuwarsa an yi ta samun tufka da warwara, saboda kuma ko a fagen aurensa ma ya yi aure daban-daban har sau uku. Ya auri wata da ake kira Robin Givens a 1988, a auren ya shekara ɗaya tak ya mace. Nan kuma daga baya ya zo ya auri Lakiha Spicer, ita ma a 2009, 2009 kai, auren ya shekare ƙwaya ɗaya. To kafin nan ne ya auri Monica Turner a 1997. To ita kam sun yi zaman aure har 2003.
To Dakta, kafin mu je ga gaba na gaba, waɗannan aure-aure da ya yi rukuni-rukuni, kamar 'ya'ya nawa ya rasu ya bari?
Mike Tyson ya haifi 'ya'ya takwas, sannan kuma alƙaluma sun nuna cewa a fagen dambe dai a duniya ba wanda ya yi ficen da Mike Tyson ya yi, saboda a ƙarancin shekarun da yake da su da fara wasansa a 18, ya yi ritaya yana da shekaru 38. Daga kwata-kwata kenan muna iya cewa shekara 20 ya yi yana ta ya yi ta gwagwarmayar wannan abin nan ɗin.
Da Dakta, wasu lokutan idan mutum ya shahara a duniyar harkokin wasanni, misali musamman abin da ya jibanci irin wasannin nan na dambe, kokawa haka da sauransu, ana samun wasu lokutan fuskantar wasu shari'o'i ko walau zargi ko kuma fuskantar gaban kuliya da dai sauransu. Shi Mike Tyson akwai wata shari'ar da ya fuskanta bayan fitowarsa da wadda ya samu a baya?
Ya yi ta gamuwa da abubuwa da yawa. Misali, an ɗaure Mike Tyson a 1992, a kusan alkali ya same shi da laifin yi wa Desiree Washington fyaɗe a yar shekara 18. Da aka kai shi gidan kaso, sai Mike Tyson ya nuna nadama ya kuma kyautata halayensa, waɗanda wannan ɗin ya sa bayan shekaru 3 da 'yan watanni aka sako shi daga gidan kaso, ya sake koma kuma fagen dambe. To a wata hira da aka yi da Mike Tyson ya nuna cewa fa a rayuwarsa ba lokacin da ya fi more rayuwarsa irin waɗannan shekaru 3 da ya yi.
To Dakta, Mike Tyson da ya gama cin waɗannan shekaru a gidan yari ko ƙwace gidan gyaran hali, da ya fito kuma ya rayuwarsa ta yi? Ya ci gaba da harkokinsa na dambe ko dai a'a ya tsaye da wasu al'amura, ko kuma ya lamarin nasa ya sauya?
Mike Tyson bayan da ya fito kusan ya karɓi musulunci a 1992 ɗin, inda ya sauya sunansa zuwa Malik Abdulaziz. Sannan kuma bayan da ya fita gidan kaso ya je aikin haji, wanda duniya ta yada faifan bidiyonsa inda aka nuna Mike Tyson yake aikin haji. To gaskiyar magana ita ce Mike Tyson fa ya yi ta fuskantar ƙalubalen rayuwa daban-daban, wanda kusan alƙaluma sun nuna abubuwan da ya mallaka, wanda ya mallaki kudade masu yawa a can baya.
Wato a Dakta, ban sani ba ko kila a rayuwar Mike Tyson akwai wasu asararruka haka da suka gudana cikin rayuwarsa, irin asarar dukiya ko wani dan uwansa ya rasu, ko kuma ya fuskanci wata asara da ya haka babba. Shin Mike Tyson ya fuskanci irin waɗannan asarori a rayuwarsa?
To amma da ya tashi tafka asarori kuma sai da kusan Mike Tyson ya zama na bashi da komai, ya taba asara ta miliyan 300. To kuma waɗannan ɗin gaskiya suka sa shi kusan ya yi ƙasa sosai. Al'amura da suka dabaibaye rayuwar Mike Tyson ba sa wuce faɗace-faɗace kamar da na faɗa, yawan kai hannu, sannan kuma daga baya an nuna cewa ya zo ya shiga mu'amala da miyagun ƙwayoyi, sannan kuma to da harkar mata, wanda a kullum yakan yi ƙoƙari ya wanke kansa. Wannan ta sa ya rubuta wannan littafinsa Undisputed Truth, wato ya laƙaba ma wannan kamar tarihin rayuwarsa ne ya ba da, sannan kuma da hakikanin gaskiyar lamura yadda suka faru a rayuwarsa.
To Dakta, da Mike Tyson ya kammala rayuwarsa na dambe, yaya kuma ya zo ya fuskanci rayuwa a gaba?
To daga baya, bayan ya bar fagen dambe, Mike Tyson ya koma yana jifa-jifa yana fita a fina-finai, wanda yake ya fita a fina-finan jarumai sun kai wajen guda bakwai. Allah ya karɓi ran Mike Tyson, ko mu ce Malik Abdulaziz, ranar 5 ga watan Oktoba na wannan shekara da muke ciki a 2023. Allah ya masa gafara, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah kuma ya sa aljanna ita ce makomarsa. Da faɗa ɗan kaɗan da Aka kalato maka za su gamsar da kai fahimtar rayuwar Mike Tyson, ko mu ce Malik Abdul Aziz. Na gode.
To madalla dakta, muna godiya, da fatan wasu lokutan in muka sake miƙo goron gayyatar mu, dakta zai ansa. Mun gode.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin wanda ya ansa mana tambayoyin, Dr. Adamu Badukwai, malami a kwalejin horar da malamai ta gwamnatin tarayya da ke Yola, Adamawa, Najeriya, da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba, Muhammad Salisu Lado, da producer mu Fiona Nandudu wa Mai, da kuma injiniyan mu na yanzu, ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Wassalam.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba. To yanzu kuma sai
wasanni a taƙaice.
Ɗan wasan gaba na Brazil, Rodrygo, ya nuna rashin jin daɗin sa bisa irin kalamar nuna kyama ko kuma zargin da yake gani a shafukansa na sada zumunta tun bayan sa'in da suka yi da ɗan wasan Argentina Lionel Messi kafin wasansu da suka buga na neman shiga gurbin gasar cin kofin duniya. Ɗan wasan baya na Manchester United Harry Maguire ya amince da yafewa wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Ghana da ya yi masa shagube yayin zaman majalisar a shekarar bara. Osimhen da Oshoala na Najeriya za su yi takara da 'yan ƙwallon duniya. Dan wasan gaba na Super Eagles Victor Osimhen da 'yar wasan Super Falcons Asisat Oshoala sun shiga jerin rukunin 'yan wasan duniya da za su fafata wajen lashe kyautar Globe Soccer a birnin Dubai. Dan wasan gaba na Argentina Angel Di Maria ya sanar da aniyarsa na rataye takalminsa daga duniyar tamola, amma da zarar an kammala gasar Copa ta Amurka na ƙasashen kudancin Amurka. Newcastle za ta nemi aron dan wasan Manchester City da Ingila mai shekara 27 Kalvin Phillips da kuma ɗan wasan gaba na PSG Hugo Ekitike mai shekara 21 a watan Janairu. Ita kuwa Manchester United za ta sanya ɗan wasan Ingila da Everton Jarrad Branthwaite mai shekara 21 a matsayin ɗan baya da ke son ɗaukaka a duniyar tamola. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi shirin fito da kuɗi a kakar baɗi bayan ƙyale idonta da ta yi akan ɗan wasan PSG da Faransa Kylian Mbappe mai shekara 24 da kuma na Norway da Manchester City Erling Haaland mai shekara 23. Dan wasan baya na Chelsea Lars Martin mai shekara 21 zai iya komawa Manchester City bayan da City ta fara kulla alaka da ɗan wasan Lord din. Manchester United da Arsenal da wasu ƙungiyoyi masu dama daga Saudiya na nuna kwaɗayinsu kan ɗan wasan Portugal Nato Pedro mai shekara 23, sai dai Wolves ba za ta karɓi dukkanin wani abu da ya yi ƙasa da fam miliyan 60 ba. A nan za mu jabirki sai makon gobe in mai duka ya kai mu. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba. Kafin mu karkara shirin, ga Baba Yakubu ya sake dawowa da labarai, amma wannan karan a taƙaice.
Sama da fursunoni 30 na Falasɗinawa ne suka samu gagarumin tarbo yayin da suka koma gida a yammacin kogin Jordan da aka yi wa ƙawanya a jiya Juma'a bayan sako su daga gidajen yarin Isra'ila a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta. Fursunonin da aka kama da aikata ƙananan laifuka da laifukan kai hari akan shingen bincike a wajen Baitul Maqdis. Ɗaruruwan Falasɗinawa ne suka taru domin tarbar su, suna waƙoƙi da taɓe da cire hannu suna ihu. Wasu da aka saƙon sun rataya tutocin Falasɗinu, wasu kuma suna ɗauke da koriyar tuta ta Hamas suna bayyana alamun nasara yayin da taron jama'an suka haɗu da su. Barin wutar da sojojin gwamnatin Siriya suka yi a wani ƙauye da ke arewa maso yammacin ƙasar a yau Asabar ya kashe akalla mutane 9, ciki har da ƙananan yara 6, yayin da suke tsintar zaitun, inji masu fafutuka. Barin wutar da aka yi a ƙauyen Kaukafin da ke lardin Idlib shine na baya-bayan nan na karya yarjejeniyar tsagai da buɗe wuta da aka cimma, wanda ƙasar Rasha da Turkiya suka sanya idanu, waɗanda ke goyon bayan ɓangarorin da ke gaba da juna a rikicin Siriya na shekaru 12 da ya sanadin mutuwar mutane rabin miliyan.
Papa Roma Francis ya soke ganawa da jama'a da safiyar yau Asabar saboda mura da yake fama da ita, kamar yadda fadar Vatican ta faɗa a wata sanarwa. Papa Roma mai shekaru 86 yana gudanar da taruka akai-akai tare da jami'an Vatican a ranar Asabar da kuma sauraron wasu mutane a cikin sirri. A farkon wannan watan ne Papa Roma ya jinginar da wani jawabi da aka shirya domin ganawa da malaman addini a Turai a lokacin da yake fama da murar, amma da alama dai ya nuna yana samun sauƙi a ganawarsa da yara sa'o'i kaɗan.
Masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na daren yau kuma na ƙarshe a yinin yau Asabar. Sai kuma zuwa gobe da safe idan mai duka ya kai mu a ji wasu abokan aikinmu da shirinmu na safe. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labarai, sai Fina Nandudu wa Mayi da ta shirya kuma ta bada umarni, da ma wanda ya kula mana da na'ura. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatar asibahi ta gari.